Wata taƙaddamar siyasa na ƙoƙarin kunno kai game da buƙatar yi wa kundin tsarin mulkin 1999 gyaran fuska da zai ba da damar gudanar da dukkanin zaɓukan shekarar 2027 a rana guda. A yayin da manyan jam'iyyun adawa da suka haɗa da PDP, Labour Party, ADC da NNPP ke goyon bayan yunƙurin, jam'iyya mai mulki ta APC ta yi watsi da matakin, tana mai gargaɗin irin matsalar da zai iya haifarwa. Buƙatar da ta kasance ƙarƙashin kulawar Kwamitin Gyaran Kundin Tsarin Mulkin Ƙasa na Majalisar Wakilai da Mataimakin Shugaban Majalisar Benjamin Kalu ke jagoranta, wani ɓangare ne na sakamakon zaman sauraron ra'ayoyi da aka gudanar a shiyyoyi shida na siyasar ƙasar nan. Idan an amince da gyaran, zai tilasta Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa (INEC) ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, na gwamnoni da na majalisun dokokin tarayya da na jihohi a rana guda, matakin da ake ganin zai rage kuɗaɗen da ake kashewa kan zaɓuka da kuma guguwar siyasar bayan zaɓe.